Wani yana ba da kissa, wai Fir'auna ya ce, "Ana rabbukum al'a'la, ma alimtu lakum min ilahin gairi." Ashe wata tsohuwa ta ji Fir'auna yana cewa, "Ni ne Allahnku babban, ba ku da abin bauta da gaskiya sai ni," ji Fir'auna, "kuma ina kashewa ina rayawa." Sai akuyar wata tsohuwa ta mutu, sai ta jawo akuyar ta taho fada Fir'auna. Sai suka haɗu da Hamana. Hamana ya ce, "Ina za ki ce?" Ta ce, "Akuya ta ce ta mutu, na zo Fir'auna iraya mun. Ba ya ce yana kashewa na raya ba? To ga akuya ta." Hamana ya gafa wannan mata ta ɓallo ruwa, ta ɓallo ruwa. Dama mugun waziri Hamana kenan, shi yasa an kaza mummunan waziri sai a ce maka Hamana. To shikenan, sai ya ce a kawo wata akuyar. Aka kawo akuyar da ta fita ta girma. Sai ce, "Baiwa Allah, karɓi wannan ki bar wannan ɗin, saboda yanzu Fir'auna yana nan yana ta halittar raƙumi, ba shi da lokacin da zai tsaya ya dawo miki da akuyar ki, amma karɓi wannan ki tafi." Kaga logic kenan. Na ta karɓi akuyar ta tafi, tana ta godiya cewa ita tana ga kamar an mata abin arziki. Sai Hamana ya shiga wajen Fir'auna yana jan wannan akuyar. Ce, "Aka yau ta kusa ta tashi." Me faru? Ce, "Ba ka shiga jama'a ka ce kai ne Allah ba?" Ya ce, "Eh." Ce, "To ai wata